Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Clarification before we move on, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. A kan wannan website za ku samu wato shirye-shirye mu kala-kala da kuma nambobinmu da ke kan wannan wato website. Duk lokacin da muke shiri, in mutum ka in kana da wani magana da kake son ka faɗi, za ka doki wannan nambobin kai kira, an baka dama ka fada wannan maganan na. Again, website mu shine www.kiblafm.com. Clarification for one moment. Na ce jiya mu have wato tattaunawa tsakanin Kibla FM da wani bawon Allah mai suna Sheikh Yahya. Da bawon Allah ne ya zo muke tattaunawa, ina ce akwai wani lokacin da na kira sunan shi sai na kara mishi radiyallahu anhu ko radiyallahu ta'ala anhu. Da na kara mishi wannan wato radiyallahu anhu nan, wasu ransu ya bata, suka ce wai haramun ne da na kara mishi radiyallahu anhu. To wasu suka rubuto to Kibla FM wai suna son su convince na kaman ba daidai ba ne a ce ma mutum radiyallahu anhu ba. To she ni kuma na double down, na ce wato ba shi malamin nan ba, ko wata karuwa da ke unguwanka, in ka ce mata radiyallahu anhu ba kai laifi ba. To wasu sai suka surprise da na musu wannan explanation. Na ce ko mashayin gwanka in ka mishi wani ka ce mishi radiyallahu anhu ba kai laifi ba. Suka ce wannan babban laifi ne, ga malami man ka faɗi mishi haka bai dace ba. Yanzu ka zo kana fada kana ce ko mashayi ne ko wani karuwa ne, an ka ce mata radiyallahu anhu ko radiyallahu anha ba laifi ba. Na ce ba laifi ba. The only way za mu gane in an yi laifi ko laifi ne shine ina so a fassara mini ya ma'anar radiyallahu anhu ko radiyallahu anha. Sai suka ce wai yardan Allah ya tabbata kanka ko a gare ka. To nan ni kuma na ce na doki evidence. Yau in muka doki karuwa misali tana karuwanci, sai kai mata addu'a ka ce yardan Allah ya tabbata kanta. In yardan Allah ya tabbata kanta, tsakaninka da Allah, za ta bar karuwanci nan ne ko za ta ci gaba tana yi? A wuri na za ta bari. Inda Allah ya yarda da ita, ta bar karuwancin nan. To nan na ce common sense standing na kenan. Shi yasa in ka gan wani na yi wani abu, kai kana gan kamar mai shi nan ba perfect ba ne, mai shi nan wani mai zunubi ne, shi yasa kana gudu ka ce ma mai shi nan radiyallahu anhu ko radiyallahu anha. Sai na ce mai shi ma ya cancance wannan addu'an nan, shi ma ya cancance, domin shi nan wannan wa karuwan da kuma mashayin giyan, shi ya cancance wannan addu'an nan ya fi wasu da ake bin su ake faɗi musu wannan kalmomin nan. Don kana neman yarda Allah ne, sai kai tsakaninka da Allah ka san kamar abin da suke nan baka so, kana son su bari, fatanka kenan. To she na ce in ka ce Allah ya yarda da su yana da kyau, shine radiyallahu anhu nan ko radiyallahu ta'ala anhu. In ya yarda da su, sun bari ko ba su bariwa? Tambaya ne. Kai waɗanda kuka ce bai kamata use wannan kalimar nan ba, tambayan da nake yi, ya ma nan radiyallahu anhu? Shi da yadda Allah ya tabbata kanka. Hello, kun gan standing nan, position nan kenan. Shi sa in wani na yin wani abu, abin bai da kyau, kai kana fata ce mai shi ya bari. In karuwanci ne, in shaye-shayen giya ne, in wato sata ne, sai ka ce ma mai shi radiyallahu anhu. Ka gani kama mai shi babba addu'a, ya cancance kama mai shi wannan addu'a. Amma ta kaka za ka yi gudu ka yi makaruwa wannan addu'a, alhali kai ka ce kana son ta bar karuwancin nan, amma kana gudu ka ce Allah ya yarda da ita. Ka manta kamar ya yarda da ita ta bari.
To, addu'ar nan kenan. Shi yasa wannan addu'a yana da broad meaning. Shi da wani malami ya zo ce kaman a gashi ne ka wani abu daban, shi mu duba. Amma in aka doki ma'anar addu'ar nan, shikenan. In ka faɗi ma mutum wani ordinary person, it's okay, addu'a ne mai kyau. In ka faɗi ma karuwa, addu'a ne mai kyau. In ka faɗi ma mashayin giya, addu'a ne mai kyau. Don mashayin giya da Allah ya yarda da shi zai bar shan giyan nan ne, zai bari. Mashayin giya da Allah ya yarda da ita za ta bar shan giyan nan. Sai sa in dai sunanta misali ana kiranta kaza, she tana shan giya, she ka ce mata radiyallahu anha, ka mata addu'a mai kyau ne. In Allah ya karɓi wannan addu'an kan nan, ta bar shan giyan nan. What is wrong with it? Nothing. Ba anything wrong with it. In akwai something wrong with it, Kibla FM, ka zo ka gaya abin da ke wrong with it. Gashi nan nan Kibla FM, ka kira yanzu nan ka zo ka gaya what is wrong with it. Nothing. Kuma wanda ka ce koko kana jin kunya ne ka zo, kar ka zo ka yi wani hakan ga hakan ga in tattattaka ka da wasu hujjojin da baka yi wani, ka rubuta wani abu, ka rubuta, sai ka challenge, sai ka zo ka ba da ma'anar radiyallahu anhum nan. In ka zo ka ba da wannan ma'anan, sai mu ci gaba. Amma kun ga wannan elementin nan ba su da bold, ba su da bold. Su yadda su zo suna son su convincing ka da wani lugga nan here and there, amma ya ma'anan kalimar nan da an faɗi maka shi ka ce hello, to yanzu na problem. Ma'anan kalimar kenan. Akwai wani babban barawon unguwanka yana tuma gidajen mutane, yana musu sata. In ka ce mishi radiyallahu anhu, ka mishi addu'a mai kyau. Kana neman Allah ya yarda da shi ne. Mu dukanmu muna cewa kan muna neman yardan Allah ne, domin ka samu yardan Allah mu shiryu. Kullum mutum kana cewa kana neman Allah ya yarda da kai, yarda Allah muke nema. To ya za a yi karuwa baya ce mata radiyallahu ta'ala anha? Dole ya mata wannan addu'a, ta cancance, ya fi sauran mutane ma. Haka kuma mai shan giya. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga na kuma ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Fata alhairi, muna jinka, ya sunanka?
Mustapha, sunana Musa bin Muhammad Albarnawi, ina kiranka daga garin Abuja.
To, fata alhairi dan wa Malam Musa, kana laban Kibla FM.
Ina maka barka da warhaka Mr. Mustapha, da barka da ƙoƙari.
Barka ka dai.
Allah ya daidaita mu.
Amin.
Allah ya mana jagoranci.
Amin.
Ni wani tsokaci nake da shi kaɗan a kai Mustapha Ado kan fassaran da kai.
To shikenan, ina jinka.
Yawwa, to kaga na ji kaman ka ce radiyallahu anhu shine kaman Allah ya ƙara yadda da shi ko?
Eh, God be pleased with you. That's what it is.
Na?
God be pleased with you.
Hello?
Eh, ina jinka, ma'anar shi kenan.
To abin yawwa, to shikenan, to ashe kenan dama Allah ya riga ya yarda da mutum inda kace Allah ya ƙara yarda da shi. Kaga yanzu wannan muka auna ayan Qur'ani, ayan da yake cewa radiyallahu ina zo yi bayani.
A'a. A'a, Dan wa Okay. To yi bayani. Yi bayani dan wa.
Bari yi bayani.
Yi bayani.
Sai ka mun inkari.
Bismillah. Na'am.
Kaga yanzu Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajari. Kaga wannan ana magana da sahabbai ne. Aka ce Allah ya yarda da su wayannan da suka maka mubaya a ƙarƙashin itaciya ko?
Ina jin ka.
Yawwa, to wani wajen kuma Allah sai ya zo ya ce radiyallahu anhu waradu an. Kaga su yanzu wancan Allah ya ba mu shaida ya riga ya yarda da su.
Ina jin ka. A'a, kaka tafi ko ina.
Allah ya riga ya yarda da su.
Thank you. Na mai ka je ka sari wani. Kaka te, muna nan ban gama da kai ba. Muna jin kai magana, Sheikh. Sheikh, kana son Sheikh, yanda wayan ka ke yin da kamar kana so ka Ah, ni nan na jin ka yi magana.
Yasa nake wannan magana. Kar ka zo gaya.
Bismillah Sheikh, muna ji.
Yawwa, nace to kaga idan aka ce radiyallahu anhu kenan dama Allah ya riga ya yarda da su, yanzu ana so Allah ya ƙara yaddan ne. Wannan shaidan kuma ba
So, a'a. Oh, Sheikh, Sheikh, ka zo kayi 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 duba abin da wayanka ke yi. Ka sake kira, ka sake kira. Ina so ya sauke maganan shi na sannan ni kuma shiga ciki. Don magana ne da yake zai kawo muna wani fahimta kuma daban, amma ni kuma zan kawo mishi wani fahimta kuma. Eh, domin wato Wannan addu'a ne, addu'a ne, amma shi yanzu ya doki addu'an ya bi da shi wani wuri daban. Shi yasa nake son ya dawo ya karkare maganan shi nan, sannan in biyo mishi da maganan da yake akwai. Isa bawa Allah nan ya sake kira on Kibla FM. In ya sake kira ba, ya so mu ci gaba. Don ya yi wani magana nan, maganan da ya yi nan, ya yi wani magana farko, amma akwai irin maganan nan guda biyu ne, bambanci na cikin maganan nan. Shi yasa shi ya kamata ya zo ya karkare maganan shi sannan mu gama. Na'am, bismillah, ka sake dawowa ɗan'uwa a Sheikh daga Abuja. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa. Ɗan'uwa, networking ka na rawa. Na'am, muna ji. Muna jin ka. Muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka. Oh no, ɗan'uwa ka gyara, ka yi wani aiki kan wayan nan, ka gyara shi da Allah. In ka masa wani gefe ne inda yake da kyau ne, ka masa wurin nan ka gyara ka kira. Ya so mu ji abin da za ka faɗi muna. Domin saura muna kama wani minti 15 ko 16 ne mu gama wannan guntun tattaunawan ga on Kibla FM. Clarification. Ɗan'uwa ka kira ka zo ka faɗa. Wani magana ne guda biyu, ɗan'uwan ya canza ɗaya. Zan bari ya sauke, sannan shi da kanshi ya lauya kanshi. Duk duniya a shaida. Salamu alaikum, bismillah.
Assalamu alaikum.
Na'am.
To, na canja ne, Mr. Fuadu.
To, bismillah, muna jinka.
Mr. Fuadu, ina maka addu'a Allah ya datar da mu gaba ɗayan mu, Allah ya datar da kai, kuma Allah ya taimaka mu kan abin da kuke yi. Musa Muhammad ne sake dawowa daga garin Abuja.
Amin, To, Sheikh Musa, muna ji, yi magana.
Yawwa, Musa Muhammad ne sake dawowa.
Na'am, muna jinka ɗan'uwa.
Yawwa, ni abin nake cewa shine in har wannan fassaran aka ɗauka, to sai dai a mai da shi kan sahabbai. In kuma an ɗauki fassara na biyu ne, to zai bi kan kowa. Amma in dai wannan fassaran da ka fassara ne, to wannan kan sahabbai zai koma.
Amma ka tuna cikin wato fassaran nan.
Ba za ka ɗora shi kan kowa ba.
A cikin fassaran.
Tunda su Allah ya bayar da shaida, ya ce, "Laqad radiyallahu anil mu'minina." Hakika Allah ya yarda da mu. Kaga sahabbai ne mu'minai a lokacin. In dai har aka ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara musu yadda, to Allah ya yarda da su, yanzu ƙari ake so.
She yanzu ba.
In har ƙari ake buƙata, to kaga maganan ba zai hau kan ba sai kan sahabbai. Amma idan aka ce Allah ya yarda da su, kaga yanzu wannan ana fata Allah ya yarda da su ne. To wannan ni ba da ja a kai. Ni ba yanzu na tunda ni ba malami ba ne. Wannan fassaran da kai shi yasa na kira ne wannan talikin akai.
a'a, Ɗan'uwa,
Ni ba malami ba ne, sai mu jira fassarar malamai.
Ɗan'uwa, ka ji da kyau, wanda kuke sauraron mun Kibla FM. Allah ya yarda da kai, da Allah ya yarda da kai, abu biyu, abu daban-daban ne. Allah ya yarda da kai.
Shine ai na faɗa, in dai fassaran farko ne.
Ce sa ni ke ga maka ni wannan.
Amma in dai fassaran da aka yi na biyu ne.
Na biyu ne fassaran. Shine Allah ya yarda da kai. Shi na ce maka kaman ko karuwa unguwanka ta
ce. Ni ba an da ja a kai, don saboda ilimi na bai kai ba.
To shi yasa na ce.
Na ja na zo, amma kai maganan da kai ba kace Allah ya yarda, Allah ya ƙara musu yadda.
A'a, ba haka na faɗi ba. Subhanallah, ɗan'uwa, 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 ka ci mini albasa. Waɗanda kuke sauraron mun Kibla FM, a sake jin wannan shine ga tun farko. Ɗan'uwa daga Abuja ya ci mini albasa. Kun sake jin magana na tun farko. Na ce Allah ya kara musu yarda, ko da na ce Allah ya yarda da su? Ɗan'uwa ci mini albasa. Abin da na ce, na ce ko karuwan unguwanka wanda take karuwanci, wannan ya dace ka ce mata Allah ya yarda da ita. Domin mai dalili? Na ce in Allah ya yarda da ita, ta samu yarda Allah, ta bar karuwancin da take yi nan. Haka kuma mashayi, na ce shi kuma ba laifi ba ne ka ce mishi radiyallahu ta'ala anhu ko radiyallahu anhu. Don ka faɗi mishi haka nan, har in Allah ya karɓi addu'anka, in mashayin ya samu yarda Allah, tambaya, ya bar shaye-shayen ko bai bari? Zai bari. Abin da na faɗi kenan. Ɗan'uwa ya zo change mini magana. Ɗan'uwa ya zo change mini magana. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahma. Malam Fuad, kana magana da Hamza Konda daga Ghana, Bawku.
Masha Allah, Sheikh Hamza, muna maka fata alkhairi. Welcome to Kibla FM. Magana ya yi zafi wannan lokacin ga. Muna jin ka, Sheikh.
Sannunku da aiki.
Sannu kare wasa sai kai dariya. Wannan dariya sai ka fassara dariyan nan kuma dariyan ka fassara dariyan. Na muna ji ka.
Gaskiya ban shigo gaya ba, abin da ya sa na yi dariya da farko. Habaicin da kace ya ari baki ka zai ci maka albasa, kuma gaskiya abin da ya ce ka faɗa da ba ka faɗa haka ba.
Ban faɗa haka ba. Na'am.
Daga ka caccako shi, ka tattaro shi da sauri.
Ban faɗa haka ba, gaskiyar magana kenan. Ka gani, ya kamata ya kira ya zo ni kuma in ya zo can ce mishi radiyallahu anhu, sai mu sauke ya samu yadda Allah bai ci min albasa gobe. Na muna jin ka sai ka kara mu na karatu.
Abin da ke akwai ba, Malam Fuad.
Na'am.
Abin da ke akwai shine, kaga wasu ƴan uwa ta ɓangaren Wahabiyawa da Izala ko iya mun kira. Wasu daga fahimtan karatutuka na addinin Musulunci, fahimta na sama, ba su zurfafa bincike. Sa'annan ba su neman kofofi tafufuka na ilmayya su bi diddigin komai yadda ya kamata.
Na'am.
Kaga wannan magana na a faɗi ma mutum radiyallahu anhu, kamar yadda muke tattaunawa yanzu.
Na'am.
Yanzu da za ka tambayi mutum, na'am, Allah ya ce ya yarda da sahabbai, haka ne, kamar yadda shi malamin nan ya ja ayan Alkur'ani. Sahabbai waɗanda Allah ya nuna an yarda da su, in aka kira sunansu sai a ce radiyallahu an.
Na'am. Na'am.
To a tambaya, shin su sahabbai sun ambaci junansu da radiyallahu anhu? Wannan ma wani bincike ne kuma daban. Wannan ma da kanshi wani bincike ne. Amma yanzu abun da nake so in kawo sokaci na, in tofa albarkacin baki na shine, baka ɗaukan aya kawai kai sai ka yi hukunci, kamar yadda shi malamin nan ya ce radiyallahu anhum wa radu an, haka ne. Amma don mutum kana jin Larabci ko ka karanci Arabic and English ko ka fahimci ma'anan aya, baka zuwa ka fassara ta kai tsaye. Musamman in ana fidda wani hukunci, kamar yadda yanzu kana son ka fidda hukunci ne, wannan tattaunawa mai albarka da na ganka bisa layi yanzu haka.
Na'am.
Sai dai da a koma daga cikin shafuffukan da mutum kan ya fassara ayan Alkur'ani ko zantuttukan ma'aiki, yana daga ciki mu shina da shafin abun da ake kira albalaga. Balaga. To ita wagga ƙofa ta balaga tana da wani ƙofa a cikinta, wata babi wadda take da girman gaske, ana kira ibara imma ya zamo al'insha'iyya ko alkhabariya. Magana ya zamo al'insha'i ko ya zamo alkhabari. In aka ce abu al'insha'i, shine ana kwaɗayin abu ya faru.
Na'am.
Al'insha'iyyan nan kuma ya kasu kuma kashi biyu, kuma category ne. Akwai al'insha'u talabi da al'insha'u gair talabi. Haka kuma in ka zo ƙarƙashin ibara ya zamo alkhabariya, ma'ana ana ba da labarin abun da ya wuce. To a lokacin da mutum ya ce radiyallahu an, sai yana nufin wanda ya ce ma radiyallahu anhu na ai alkhabari ne, ma'ana event ne ya wuce sai yake indicate.
Na'am.
A lokacin ya faɗi kan wannan ya wuce. Amma za a iya faɗi ya zamo min babin du'a, kamar yadda maluman balaga suka faɗa, wannan yana ƙarƙashin al'insha, ibara insha'iyya, kamar yadda na faɗa. To a wurin za a iya faɗi ma mutum radiyallahu anhu da gurin ana kwaɗayin Allah ya yarda da shi. In yaddan Allah ya sauka kan mutum kuma ababa da dama mai shi ya daina.
Exactly.
Wanga babban addu'a ne, ba irin addu'an wasa ba. Babban addu'a ne. Don shi wa'anga ka'ida da na ajiye guda biyu cikin balaga, in mutum ya zurfafa zai ganta tana nan a wurin, ka'ida ne na maluman balaga.
Shi ne gaskiyar magana.
Bulaga sun tabbatar da wannan abu yana cikin wannan ilimi.
Masha Allah.
Don shi ina dai tafiya ne na ga kayi tallan Topic, sai na ga topic ya burge ni, na ce to bara in leka in yi tsokaci kaɗan. Na gode, Malam Fuad.
Sheikh, wato Sheikh Konda Hamza. Sheikh Hamza Konda daga Bawku radiyallahu anhu. Shi kuma yi magana yanzu nan ya ba da nasa kuma contribution. Kun ga magana na ya shiga inda ya kamata ya shiga. Kun ga inda magana ya bi. To dan wa daga Abuja nan. Saura muna wani minti 10 yanzu nan. Muna jiran kiran kan Kibla FM. Muna jiran kiranka. Gashi nan ya zo, bai gudu ba, bai gudu ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum, dan wa daga Abuja.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Mr. Fuadu.
Fata alheri, yi magana, muna jin ka, Malam Musa.
Assalamu, yau Musa Muhammad ne sake dawowa.
To, daga Abuja, yi magana Kibla FM.
Allah ya saka wa Sheikh Konda da alkhairi.
Amin.
Amma akwai maganan da yayi wanda na so in ji kaman ya ce munkirai a cikin maganan shi.
A ni kafin
Kuna fahimta ba ne, a yafe mun.
Kafin ka tafi wuri ma ai ka ci mini albasa fawo. Ka gane?
Yau wato ai za mu dawo wajen.
To shikenan, muna ji.
Za mu dawo wajen. Ai abin da na ce, Mr. Fuadu, abin da na ce.
Na'am.
Ka san iri iri ne, tunda ka gani da network nake amfani, yana iya yiwa yankewa yayi. Kila ni na fahimci kai ga abin da ka faɗa, shi yasa na ce maka in fassara na biyu ne ba ni da ta cewa akai, ni ba malami ba ne, sai a jira malamai su zo su yi tsokaci. Yanzu kaga yanzu kamar da Sheikh Konda, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya za ya tsokaci akai, wannan abu ne wanda na ilimi kuma mai zurfi a ciki. Wannan malamai ne suka iya magana akai, amma ni abin da na ce idan fassaran farko za a ɗauka na Allah ya ƙara musu yadda ko Allah ya ƙara
A'a, kaka tafi wurin ma, ni abin da na faɗi, dan wa Malam Musa daga Abuja, abin da na faɗi on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Na ce ko karuwan unguwanka tana karuwanci, tana babban karuwa ne, in ka ce mata radiyallahu anhu anha, wannan daidai ne. Daidai ne, domin mai in ta samu yardan Allah ta daina karuwancin nan, na ce maka ba laifi ba ne. Amma sai ka ce na ce Allah ya kara musu yarda. A wannan kalmar nan ba haka na faɗa, na ce Allah ya yarda da wannan karuwan nan. Mai shan giya kuma mashayi kuma Allah ya yarda da shi.
Faru kila ni jina ne. Kila jina ne shaɗan ya da ni wani abu na daban, to kai haƙuri akan wannan, na ci maka albasa da bakinka.
Masha Allah. Na gode maka Sheikh Musa, na yarda. Na yarda ka baka ji da kyau ba ne.
Na'am. Abin da nake so in ce a nan wajen, Mr. Fuadu.
Na'am.
Hello?
Muna jin ka, Sheikh, muna ji.
Yawa, shi kan shi wannan kalman da aka ce zai iya hawa kan ko a babin addu'a. Wato a Mr. Fuadu, abu ne wanda malamai sun tattauna a kai sosai. An a cikin, to ka san fahimta ce kowa da nashi.
Dan wa kai To inda kai me ka fahimce?
wanda ya ce ya fahimci daidai. Na'am, na'am.
Kai me ka fahimce?
Hello?
Kai me ka fahimce?
Wallahi in ababin addu'a ne, in ababin addu'a ne aka yi wannan niyyar mutum babin addu'a, ni ba da komai akai na cewa, sai dai in ce to Allah ya datar da mu.
Masha Allah. Iza ka kuma Sheikh Musa, Sheikh Musa daga Abuja, kai kuma ina ce maka radiyallahu anhu. Sheikh Musa daga Abuja radiyallahu anhu. Na muna jin ka, karkari magana.
To wallahu alam, wannan Allah shi ya
A ce aminu, don in Allah ya yarda da kai, in ya yarda da kai, komin ka yayi kyau kenan.
Shi ne a babin addu'a.
Addu'a ne maka.
Ina zuwa, Mr. Fuadu, in kai shi ne a babin addu'a da fahimtar ka. To amin.
Aha.
Amma inda wata abu ne na daban.
A ba wani abu daban.
Na shiga ciki.
Ba wani abu daban.
A iya fahimtanka.
Na'am.
A fahimtanka, to ina iya cewa amin, tunda ai ka san fahimta wannan abu ne wanda ya halasta cikin addinin musulunci in har ka fahimci abin da mafahimta a magabata suka fahimta.
Daga Abuja. Malam Musa.
Kowa yana iya tafiya akan ra'ayi.
Malam Musa, Malam Musa.
Kowa sai abin da ya saba.
Malam Musa.
Na'am.
Daga Abuja. Inda kake daga Abuja nan, Abuja, karuwan da suke Abuja duka, karuwa da mashayin giya nan duka, su kuma radiyallahu anhu. Amin. Mun gode maka da kira.
Mu za mu ce musu mu iya abin da za mu iya mu yi shine abin da annabi ya koyar da mu na a to shi amma duk abin da da ilimi akai gaskiya.
A'a. Radiyallahu anhu. Addu'a ne, ni da ka duka mun yarda kamar addu'a ne, sai na ce muku karuwan da suke Abuja duka radiyallahu anhu.
Wata magana ai
Da radiyallahu anha.
Akai to na ce amin.
Aha, masha Allah.
Akwai wata addu'a.
Oh no, call ya drop, ya sake kira. Dan wani ya sake kira ya so ya karkare maganin shi na saura mu da kaman 7 minutes mu gama wannan tattaunawa gan Kibla FM. Za mu back to the phone line. Salamu alaikum. Wa ke kira, daga ina kuma ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gaida Mustapha Ad, sunana Tahir Umar Suleiman daga garin Bauchi.
Masha Allah, Sheikh Tahir, muna maka fata alkhairi, kuma networking ka ya kyau. Duniya ana sauraron ka, bismillah Sheikh.
To alhamdulillah, lallai na ga wani maudu'i mai kyau. Wannan maudu'an suna yin kyau kuma yana da kyau a dinga tattaunawa irin waɗannan yanayiyyuka ɗin saboda a samu ƙarin ilimi. Saboda wannan kalma ta radiyallahu anhu a radiyallahu anhu ta zo, to sai ya zamo mutane suna tsoke tunaninsu. Wasu sun ɗauka ma kalmar radiyallahu anhu ta taƙaita ne kawai akan sahabbai misali, saboda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Fatih aya na 18, Allah yana cewa laqad radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yarda da mu'minai, iz a yayin da yubayi'unaka suke maka mubaya'a ta shajarati a ƙarƙashin bishiya, fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariban. Saboda wannan aya din Allah ya ce ya yarda da muminai yayin da suke maka mubaya'a, to sai ya zamo cewa wasu suka ɗauka to tunda an ce an yarda da muminai kenan akan sahabbai ne kawai abin zai takaita. Sannan akwai aya kuma wadda take ƙaryata tunani irin wannan na cewa kawai ya takaita ne akan sahabbai. Akwai ayar da Allah yake cewa wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar, mutanen farko farko daga cikin muhajirai da ansar, wallazina taba'uhum bi ihsanin. Kaga yanzu ba muhajirai da ansar din ba ma, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Ko da mu ne muka biyo bayan ainihin sahabbai Ansarawa da muhajirai da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da Allah. Kenan da muhajirai na farko-farko da Ansarawa na farko-farko da waɗanda suka biye musu da kyautatawa, waɗanda suka biye musu da kyautatawa tun daga tabi'ina zuwa atba'u tabi'ina har zuwa mu nan, in mun biye musu da kyautatawa, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Kenan Allah ya yarda da mu gaba ɗaya, da su ɗin da mu. Don haka kalmar radiyallahu anhu za ka iya ganin wasu ma suna amfani da shi akan malamai. To ba malamai ba, duk wani mutumin da kake so ka mai addu'a za ka iya ce radiyallahu anhu. Gashi dai ya zo da kalma ne na madi, wato na kama an yi abun, amma yana nufin a yi abun ne. Radiyallahu anhu, wato Allah ya yarda da shi.
Ya yarda da shi. Masha Allah.
Eh, saboda haka wannan kalma yadda ka faɗa ɗin ne, duk wani mutum in kana mai fatan alheri za ka iya gaya mai cewa Allah ya yarda da shi. Wannan addu'a ce.
Masha Allah. Masha Allah.
A Ƙur'anin ma bai taƙaita akan sahabban kawai ba, saboda cewa yayi wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka biye musu da kyautatawa. Saboda haka duk wanda ya biye masa sahabbai da kyautatawa zaka iya masa. To sannan akwai aya kuma da ta ce ko da ma bai biye da kyautatawan ba kar ka yi, kaga ba aya. Saboda haka kamar yadda ka faɗa ɗin, ko wani mutumin banza ne kana son Allah ya yarda da shi, sakamakon in ya yarda da shi zai gyaru ya daina aikata wannan abun, to zaka iya ce Allah ya yarda da kai, saboda in Allah ya yarda da shi zai daina aikata wannan abun.
Ya daina. Zai daina. Haka nan ne.
Babin addu'a babu ba wata aya a Qur'ani da tana haka din. In kuma wani yana ganin cewa ba haka ba, to sai kawo ma aya da kar a ce ma wani Allah ya yarda da shi.
Shikenan. Shikenan. Sheikh Tahir, wato da yake daga Nigeria, Sheikh Tahir radiyallahu anhu, mun gode maka ƙwarai, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan wonderful contribution bawan Allah ya zo yi mana.
Shine, Allah ya taimaka.
Kun ga maganan gashi nan karara, ina sai kan bakana, ba wanda ya buge maganan nan. Babu. Maganan nan fact ne. Fact ne da yake yana nan, gashi nan yana nan. Aka ce wai me wai yarda Allah ya tabbata a kanka ko kanki. Sai na ce karuwan da ke unguwanka daga Kano, karuwan da take wurin da kasanta, ita kuma radiyallahu anha, muna mata wannan addu'a, don in Allah ya yarda da ita, in ta samu yarda Allah, ta yawo tana karuwanci na ta daina yi. Amma wasu kuma sai suka ban mamaki, Su suna gan kamar wanda ya cancance wannan kalma radiyallahu anhu sai dai su zofi masu sa manyan rawani da fari-farin gashi. Su kuma sun kuskure, sun kuskure. In aka fari ma shi almajirin radiyallahu anhu, shi ya firgice, ce subhanallah, subhanallah, shi an faɗi mishi radiyallahu anhu, shi ta ba shi ba ne, wannan kalma na manyan shahannai ne. Ka gani, ka bace. Kai kaliman in kai ba ka faɗi ma kanka ba, to haramun ne ka je kana neman ka faɗi ma wani, domin kai ya kamata ka samu yarda Allah first kafin wani. Shi zan kana bin wani shehu, in aka kira sunan shi ko ka kira sunan shi ka ce shehu kaza radiyallahu anhu, amma ka aka faɗi maka sai kana kan haramun ne, ka kuma ba ka fahimce ba, ba ka gane ba. Kai kuma radiyallahu anhu kana neman yarda Allah, kamar yadda kake gama shehun nan radiyallahu anhu nan, kana mishi addu'a shi kuma ya samu yarda Allah ne, ba wai wani abu ba ne. Shi yasa kare wannan maganan nan radiyallahu anhu da ba wani na wani shehu mai dogon rawani ko mai fari-farin gashi ba ne, addu'a ne da yake general. Ga wani kira kan line, final caller mu. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Oh, salamu alaikum. Wa ke kira?
Sahabi a Sankawi.
Na'am, Sheikh, networking ka na rawa, Sheikh Sankawi, networking ka na rawa, muna sauraron kan Kibla FM. Oh no, Sheikh ya sake kira, ya sake kira. Akwai noise background din shi nan. Ya sake kira, shine final call mu. Kiran mu na ƙarshe kenan. Bayan wannan kira shikenan za mu kulle phone lines nan. Ina ce mun samu lokaci mu zo mu yi more extensive discussion. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mustapha.
Barka da haka, wake kira, daga na kuma ke kira?
Yahaya Sahabi At-Tuhami As-Sankawi.
To bismillah Sheikh Yahya, kana live on Kibla FM. Kai ni final call mu.
Na'am. Na'am, wato Mustapha, abin da yake faruwa, na ji ana tattaunawa akan kalmar radiyallahu ta'ala anhu.
Shine.
Kamar yadda kake faɗa, wato majority mutane sun tafi akan cewa ita wannan kalma tana tabbatuwa ne akan mutumin da yake wani babban mutum mai timin rawani a kansa. Wanda wannan kalma ba abin da take nufi ba kenan.
Ba shi ba ne, haka nan ne.
Ita wannan kalma kalma ce ta kamar nema wa bawa, kamar addu'a ce wannan ai. Wato a lokacin da kamar yadda wannan ba Allah ya kawo cewa laqad radiyallahu anil mu'minina, wato haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya yarda da muminai. To idan aka ce mumini, me manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar mana da mumini? Mumini ana nufin ne mutumin da idan ya aikata mummunan aiki zai je ya bakanta masa rai, bai ji daɗi ba. Idan ya aikata kyakkyawa kuma sai ya faranta masa. To kalmar radiyallahu anhum, wato da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ta a Qur'ani, sai ya ce zalika liman khashiya rabba. Wato ita wannan kalmar tana tasiri ne akan mutumin da yake jin tsoron Allah. To ta yaya za mu tabbatar da mutum yana jin tsoron Allah? Mu ba za mu iya tabbatarwa ba a matsayin mu na waɗanda ba za mu iya shiga ƙirjin mutum mu tabbatar da alkhairinsa ko rashin alkhairinsa ba. Abin da ya amfani da shi, da shi za mu yi masa hukunci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi hukunci da zahiri, Allah shi zai yi hukunci da baɗini. To kaga kenan idan ka taƙaice wannan maganar a iyaka mutumin da ya tuma rawi aksa, to ka jahilci Alƙur'ani mai girma. Radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara maka yadda. To wannan ita ce za a yi takhasisin ta a iyaka mutum ɗaya ko waɗansu mutane? A'a, idan aka yaka ba a fahimci lamarin Ubangiji ba. Wannan shine abin da yake da akwai.
Mun gode maka ƙwarai, Sheikh Yahya da yake daga Kano a Sankawi. Allah saka mishi da alkhairi. Maganan nan direct ne, straight. Kun ga yadda magana ya kasance. Kalima ne da yake yana apply, ba sai ka ga wani tsohon an fito da shi cikin mota, ya ga furfura kanshi, ya sa wani babban rawani, shi kana gan kamar shi kawai ne radiyallahu anhu ko radiyallahu ta'ala anhu. Eh, sa aka faɗi ma shi ya yi daidai. Amma kai wanda kake wannan kira sunan tsohon ka kara radiyallahu anhu, da an faɗi kai sunan ka an ce radiyallahu anhu, sai ka firgita, subhanallah, subhanallah, wannan kalma na manya ne, na manya ne. Ka zalunce kanka. Kai ka fi cancanta wannan kalman nan, ya ka samu yarda Allah baka so. Kai baka so, aka na so yarda Allah.
To me yasa kai kake gudun wannan kalima, amma shi wani mai babban rawani shi dai ya cancanci a bashi? Eh, yana da kyau a fari musu shehannai, a ce musu radiyallahu anhu, ba laifi, kana roka Allah ya yarda da su. Amma kai kuma mai fadan, haramu ne kanka a fari maka haka nan. Ka gani, ba haramu ba ne. To me yasa kuke gudu? Addu'a ne, kana rokan Allah ya yarda da kai ko ya yarda da mishi, ita ko shi. Yasa na ce karuwan da ka santa da take Kano, in ka mata addu'a ka ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da ita, kai daidai, ba laifi ba ne. Domin ta samu yardan Allah ta daina karuwancin nan. Haka kuma wani mashayin giya da ka san shi daga Kaduna, in ka ce mashi kuma radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, iya samu yardan Allah, zai ci gaba yana shan giyan? A'a, ya bari, ya daina. Hello? Gashi nan dan wanda yake daga Abuja ya zo ya janye kuma ya gan kamar a'a, yanzu ya fahimce. Ke sa waɗanda jiya suka ta rubutowa to Kibla FM suna gaya min batu radiyallahu anhu nan, gashi nan mun fito su yi bold, an ɓoye ta kasa ana wani rubutu-rubutu, an ɓoye ana wani rubutu-rubutu kan WhatsApp. Yanzu, oh, malam, na fahimce yanzu, kai, na gane maganan, kai, na gane maganan. To in baka gane maganan ba, me kai ka cewa kamar haramu ne tun jiyan nan? Yanzu ka gane, yanzu dai ka gane, yanzu ka fahimce. To daga yau in kana yawo ka gan masu manya-manyan rawani da wato farfarin gashi su fin nan, kaka zata kamar su kawai aka ce ka gaya musu radiyallahu anhu. Akwai wasu da yake suna nan, suna nan suna kira manya-manyan shehannai radiyallahu anhu, amma in ka doki wannan kalima, in ka kira sunan umman shin ka ce radiyallahu anhu, zai firgita, ce a wannan matsayin su shehu ne. Ka gani, shehu bai fari maka haka nan ba. Addu'a ne da ake yi, umman ka ma ta fi cancanta wannan addu'an nan, kyanwanka ta fi cancanta. Ta yasa general addu'a ne za ka yi ma wanda kake wishing shi well. Yasa manyan-manyan karuwan nan su kuma radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Manyan-manyan masu shan giya su kuma radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Kun gan kalimar nan ku, very clean, straightforward. Suna na Fuad Umar, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira. Duk lokacin da muke shiri muna buɗe phone lines. In kana da wani magana ɗaya ko biyu, muna baka dama ka fada, ka kira ka faɗi. Amma ka tuna, ka ku tuna, Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba zuwa gaya. Ga wani kira, mu ba shi 30 seconds. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam Safa.
Barka, ya sunanka, daga nake kira?
Wa alaikum salam. Tana magana da Bature Tukur Ibrahim.
To, kana live on Kibla FM, dan wayi magana.
Barka da warhaka, ya aiki?
Eh, barka ka dai, wani noise ne muke ji ta bayanka. Na'am, yi magana.
Yauwa, wannan magana abin da yasa mutane suke kallon su haka, kamar in ka fahimci abu ya fi allaka akan Hausawa ne wanda ba su san larabcin me yake nufi ba ne.
Na'am.
Idan da sun fahimci da larabcin yake ba za su ce a wannan kalmar na shehu ne ba, a kowa yana neman yadda Allah ne.
Eh, ba na shehu ba ne, kowa na neman yarda Allah.
Kowa na neman yadda Allah, amma wanda ba su fahimci a larabci yake ba, idan ka gaya musu su ce a'a, wannan kalmar na masu babban rawani ne da farin gashi kamar yadda kake faɗa.
Da ba aka rabe. Kai dan wannan muna samu wani noise background shi na ye, mun gode da kira. Eh, noise background shi da yayi too much, amma mun fahimci contribution shi. Suna na Fuadu Umar, until the next presentation, ku kasance kuna visit website na Kibla FM, shine www.kiblafm.com. Sannan kuma ku subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna notification icon. Sannan kuma kan Facebook, ku make sure kamar kuna wurin na kan page Kibla FM, domin da an push live transmission, duk inda kake ka samu alert, be a part of what we're doing here. Until then, peace.